Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Ruƙuƙi, wallafar Firdausu Musa Freedom. Wajajen ƙarfe 9 na dare Ungu ta bar falon da yake dama ba wata hira ta cika yi ba. Ta bar sa Abdallah na matsa wa Queen Bee ƙafafu, a cewar ta ciwo suke yi mata, wai sun yi mata nauyi. Cikin da bai fota biyu ba. Yayin da Hanan ke kallon wani Korean film, saboda yanzu ko chat ta daina yi saboda shi ne ya haɗa ta da Queen Bee. Ɗaki ta shiga ta yi wanka, sannan ta dawo ta shafe jikinta da turaren da sista ta bata. Ita kanta kamshin wani shauƙi yake jefa ta. Ta saka kayan bacci masu taushi ta kwanta, ta kudindina da bargo, gabanta na faɗuwa. Tana jin anya za ta iya yin abin da sista ta ce mata kuwa? Rinza idanunta ta yi gamgam da ta tuna da hakan shine mafitarta. Tare da ya kwance ta ji shigowarsa ɗakin, dama ba magana yake mata ba. Ya wuce ban ɗaki da kayan baccinsa, ya watsa ruwa sannan ya saka ya fito. Ya koma bisa kujera ya jawo bargo ya kwanta. Hanan ma bedroom ta wuce ta bi lafiyar gado hankalinta a kwance, yayin da Queen Bee ke zaune a tsakiyar gado da tunani falaranta. Ita kam tunda sista ta zo yau take ji a jikinta wani abin zai faru, don haka ta kasa daurewa ta fito sadab sadab ta makale a jikin ƙofa. Ta kanne ido ɗaya tana kallon su ta 'yar ƙofar glass ɗin da ke jikin ƙofar. Ta sauke ajiyar zuciya ganin su a kwance daban-daban, yayin da Abdullah ya kashe fitilar ɗakin ta socket ɗin da ke kusa da shi daidai lokacin da Ungu ta saki 'yar ƙaramar ƙara ta tashi zaune a tsakiyar gadon. Abdullah da ƙamshin turaren ta ya addabe shi ya tashi yana tambayar, "Lafiya?" "Tsoro nake ji," ta faɗa cikin sanyin murya. "Tsoro? Na me kuma bayan nema gana a ɗakin nake kwance?" Kai tsaye ta shagwabe murya ta ce, "Ina jin motsi a ƙofa." Queen Bee ta koma bedroom ɗinta da gudu jin alamun an doso ƙofar. Ya buɗe ya leƙa ya dawo ya kulle yana faɗin, "Babu komai, ki kwanta kin ji." Kasa haƙuri Queen Bee ta yi ta dawo jikin ƙofar tana mamakin yadda Ungu za ta ce ta ji motsi alhali ba ta yi ƙwaƙwaran motsi ba. Minti 2 Ungu ta kuma tashi a firgice ta saka masa kuka, ita wai lallai tsoro take ji. Ganin ba za ta bari su yi bacci ba ya sa ya dawo gadon ya ce su kwanta tare. Ya kunna fitilar gefen gado, nan ma bai tsira ba sai da ya rungume ta jikinsa. Ganin Bilhaƙi da gaske take a tsorace take, a nan ne fa komai ya rincaɓe masa, ya rasa nutsuwarsa. Kamshin turarenta ne ya riƙa fusgarsa, gashi sai mutsu-mutsu take masa a jiki, a take kasa controlling kansa, ya fara yawo da hannunsa a jikinta. A wannan daren komai ya faru, ya mayar da ita cikakkiyar matar aure, yayin da martabar ta ta ninku fiye da zato a zuciyar Abdullah. Sai yake jin duk cikin matan nasa ta fita zakka, ya fara kwarara mata addu'o'i domin ya same ta fiye da zatonsa. Kafafun Queen Bee ne suka soma rawa, baki ɗaya duniyar ta juya mata, yayin da wani dan ƙararren abu ya dira a zuciyarta. A take ta fara ganin jiri, zuciyarta na harbawa fat fat da ƙarfi, ganin komai ya riga da ya faru. Har tana iya ganin lokacin da Abdullah ya ɗauki Ungu ya shiga da ita ban ɗaki. Ta ɗaga ƙafa da niyyar barin gurin ta ji ta riƙe, bata san lokacin da ta kurma ihu ba. Ƙarar da Queen Bee ta yi ne ya janyo hankalin Abdullah da ke kankame da Ungu yana kwarara mata ruwan addu'o'i, domin sai yake ji kamar yanzu ne ma yayi aure. Ungu na da ɓoyayyun ni'imomin da ba kowace mace ke da su ba. Shi fada ya san irin wannan gatan Ammi ta yi masa. Da tuni aka yi tuwo na maina. Ya ƙara rungumo ta ƙirjinsa tare da yi mata sumbata a santalelan wuyanta yana faɗin, "Na gode kin ji, Allah ya miki albarka da kika tsare min mutuncinki." Limshe ido kawai ta yi tana jin wata irin ƙaunarsa na ratsa ta. Ya ɗago haɓarta yana ƙoƙarin haɗe bakin su guri ɗaya, sai ya sake jin taste da ƙamshin bakinta na kanumfari is deeper. Bai ƙi bakinsu ya kwana a haɗe ba. Wata kowar Queen Bee ta sake yi wacce ta tursasa masa saurin janye Ungu daga jikinsa. Ya sauka daga gadon yana faɗin, "Subhanallah, kamar muryar Asiya nake ji." Turusiyayya bakin ƙofa yana kallon ta cike da mamakin menene ya kawo ta. Ta kuma ƙwalla wata gigitacciyar ƙarar da ta sa ya yi kanta a kiɗime yana tambayar, "Lafiya?" Queen Bee ta fashe da kuka tare da dafe ciki tana faɗin, "Baby, za a kashe mana baby Abdallah." "Wane ne zai kashe shi?" ya tambaya a kiɗime. Ya nufi bedroom ɗinta da sauri ya kunna globe.
Ya duba ko ina har ban ɗaki amma bai ga komai ba. Ya dawo ya shiga kicin, shi ma babu kowa. Ya duba ƙofar falo ya ga a yanda ya barta haka take. Ya dawo inda take tana kururuwa yana faɗin, "Asiyatu, babu komai fa, kawai firgita kika yi ina ji. Ko dai biki yi addu'a ba ne da zaki kwanta?" Yawo ta haɗiya da ƙyar tare jefa masa harara ta ce, "Har ni zaka faɗa wa addu'a?" Ita fa har ga Allah wani irin azababban kishi ne ya tokare mata maƙoshi. Ji take yi kamar ta ƙone gidan uban kowa ma ya mutu. Tana jiyo yadda yake sumbatu duk da bata jin me yake faɗa ba. Tana ganin ya ɗauke ta ya shigar da ita ban ɗaki, da alamun shi ya gyara mata jikinta, abin da bai taɓa yi mata ba. Allah ya tsine wa NEPA da suka bar wuta har ta leƙo abin da ke neman hana ta kwanciyar hankali. Ya katse ta yana faɗin, "Tashi mu je in raka ki ɗaki ki kwanta, babu komai kin ji, anan zan kwana," ta faɗa kai tsaye ba tare ta shirya ba. Ya tashi tsaye daga tsugunnawar da ya yi domin Allah Allah yake yi ya koma ga Ungu. A hankali ya ce, "Okay, Allah ya tashe mu lafiya." Ya juya da niyyar shigewa ɗakin abinsa. Queen Bee ta kasa danne haushinta, ta zabar ta riƙe kafarsa ta fashe da kuka tana faɗin, "Yanzu dan bakin wulakanci tafiya za ka yi ka bar ni, ni da bebin naka, ba tare da ka duba halin da muke ciki ba, har wata ta fi mu daraja a idonka kenan." Kai tsaye ya ce, "To wai me zan yi miki? Ina ce da bakinki kika ce a nan zaki kwana ko? Ko ku so kike yi na ɗauko filo na zo mu kwanta tare?" Bakinta ne ya subuce ta kunduma wata uwar ashar. Ya ce, "Asiya, ke ce kuwa?" Ya juyo cike da mamakinta. Wani ɓangare na zuciyarta ya fara tausarta. Ta limshe ido lokacin ta jiyo muryar Hanan na tambayar, "Wai me ke faruwa ne? Ya za ku hana ni bacci don Allah?" Hanan ta leƙa fuskar Queen Bee lokacin da Abdullah ke faɗa mata abubuwan da suka faru. Yayin da yake jinjina sauyin Queen Bee farar ɗaya, ya ƙara da faɗin, "Kuma ‘yar ƙanwata ba ta jin daɗi, tana buƙatar taimako na yanzu." Hanan ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ya dai? Ni fa ban yadda da ke ba, ƙarya kike yi, babu abin da kika gani, kawai dai kin musu laɓa ne, kika leƙo abin da zai kashe ki ko?" Ta juya ga Abdullah ta ce, "Je ka kula da ‘yar ƙanwa kaji, ni kuma zan kula da Maitun." Lokaci na tafiya, rayuwa tana gudu yayin da Ungu ke samun kyakkyawar kulawa daga Abdallah. Yana nuna mata ƙauna a gaban kowa, sannan lokaci zuwa lokaci yana kai ta ƙauye gurin Baba Maɗe. Duk da yanzu ƙauyen ya ɗan fara samun kwanciyar hankali ba kamar da ba. Domin mutane sun fara zargin Iya, hakan ya sa ta yi sanyi sosai. Ungu kuwa tana sayar da kati a cikin gida. Kuma alhamdulillah ko Abdallah da Hanan suna yi mata ciniki babu laifi. Gashi tana waya sosai da Unda, wani lokacin ma Abdallah ne da kansa ke kiran Ammi ya bata. Haka bata da matsala da Hanan, zaman su gwanin ban sha'awa. Sai dai Queen Bee ce da ta kafa mata ƙahon zuƙa, ta tsane ta fiye da yadda ta tsani Hanan. A ɗan datsin ne cikin ya bayyana a jikin Ungu, cikin da ya ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Ya riƙa ririta ta yana tarairayar ta fiye da Queen Bee, sai ya zamana ya fi ɗokin cikin Ungu, wanda hakan ne ya ƙara ƙarfafa tsana a tsakaninsu. A lokacin ne ɗabi'un Queen Bee suka soma fitowa ɗaya bayan ɗaya, sai dai duk da haka Abdullah na mata uzurin ciki, saboda har lokacin bata daina zuwa Nijar karɓo magani ba. Duk da ba wani tasiri yake yi a kansa ba saboda ƙarfin addu'a. Wata irin bangaza Queen Bee ta kai wa Ungu da ta fito daga kicin, tire ɗin da ke hannunta ya faɗa kan Hanan da ke yankan farce. Yayin da stew ɗin da ke cikin bowl ta zube a jikinta, ta zabura ta miƙe cike da raɗaɗin inda miyar ta zuba tana faɗin, "Wai me haka ne Queen Bee? Idan za ki yi sakarcin ki ke kaɗai mana. Ita 'yar ƙanwa me ta yi miki da zaki angaza ta haka? Awo, baƙin ciki kike yi da za mu samu farin bebi? To aniyar ki ta bi ki wallahi. Sannu uwarta. Daɗinta ma ina da abin haihuwa ba ke juya ba." Queen Bee ta ƙarashe maganar tana kallon Hanan sama da ƙasa. Wani irin dum Hanan ta ji domin goron haihuwa bai da daɗi. Ungu ta kalle ta tana faɗin, "Bawa bai isa ya yanke wa wani bawa hukuncin abin da zai faru ba a gaba. Da haihuwar yoyoyo ai gara ɗa ɗaya ƙwaƙwara." Kaf ta kifa wa Ungu mari tana huci, dama haushin ba na Hanan bane, na Ungu ne. Daga bakin ƙofa suka ji muryar Abdullah na faɗin, "Akan me zaki mare ta?" Queen Bee ta soma karkaɗa jiki cike da fitina tana faɗin, "An je an mara ɗin. Har ni yarinyar nan za ta faɗa wa magana ta zage ni, sannan ta tsine wa ɗana tun kafin ya zo duniya." Abdullah ya ce, "Yaushe ne ta zage ki? Dan ta faɗa miki Allah ne ke bayarwa a duk lokacin da ya so. Asiya, wanne irin hali ne kika tsararwa kanki haka?" "Au, ni za ku haɗe wa kai? To karama mata mana, Abdullah." Ya tako har cikin falon yana faɗin, "Ita da kika mara ita ce za ta rama. Fatima, maza ki rama marin da ta yi miki." Queen Bee ta fara murza hannu cike da masifa tana faɗin, "Idan ta isa, tsinanniya nake. Kai Abdallah, ba ma ka san wace ce Asiya ba wallahi." "Eh, amma gashi a hankali ina sani ai." Ya juya ga Ungu da har lokacin take dafe da kunci tana hawaye, ya daka mata tsawa ya ce, "Fatima, ki rama marin ki nace mana."
Ungu ta girgiza kai ta ce, "Yaya, na barta da rabbis samawati wal ardi, shine zai bi min haƙƙina a ranar da shi kaɗai ne ke da iko, domin idan na ce maka na yafe mata, wallahi na yaudara kaina." Ba ta rufe baki ba Queen B ta cakume ta ta hau duka tana faɗin, "Bara in jibge ki sai ki yi min Allah ya isa mai auki da ɗuminta. Wani ma ɗan iskan ne ya ce miki ina tsoron Allah ya isa? Ai akan ta wani kika ɗora." Abdullah ya fisgo Queen B ya kifa mata mari yana faɗin, "Dama haka kike, kika ɓoye mugayen halayenki kika fito da nagari." Queen B ta juyo kansa ta hau zagi, idan ta ya riga ya rufe tana ta tijara. Bata san lokacin ta cakumi wayar rigarsa tana faɗin, "Shege ɗan iska ba. Uban menene bana baka wanda suke baka, amma ka fifita waɗancan tsinannin a kaina, akan na canja halayena, na hana kaina barci, na ƙirƙiri sallar dare ba gaira babu dalili. Ina wuni da yunwa da sunan azumin Litinin da Alhamis, na ɓata lokaci na gurin gugulin wa'azi, amma don wulakanci akan ido na zaka kwanta da waccan tsinanniyar ka yi mata dukkan abin da baka mun." Cikin wata irin kasala ya tambaye ta, "Dama duk abin nan ba domin Allah kike yi ba?" "Eh," ta faɗa kai tsaye. Girgiza kai yayi cike da takaici ya ce, "Kuma har kike iya faɗa da bakinki? Wallahi kin yi asara tunda har zaki iya yin waɗannan abin domin bawa." Ta ce, "Kai ne asararre Abdallah, da ka kasa gane akan ka zan iya yin komai." A hankali ya ce, "Ki je, na sake ki saki ɗaya. Duk matar da za ta iya wasa da lamuran mahaliccinta to wallahi abin gudu ce." Kamar ɗaukewar ruwa haka Queen Bee ta yi shiru na 'yan mintuna, ta kalli Ungu ta kalli Hanan da ta fakaici idon Abdullah ta buga mata gwalo. Hakan ne yasa ta zabar ta kurma ihu ta yi kanta da gudu. Yayin da Hanan ta shige ɗaki tana faɗin, "Wallahi ba ni tsayawa yanda tsohon haukanki ya tashi ki bugi banza." Yayin da Ungu ita ma ta yi ɗakinta ta kulle ta barta. Don haka ta dawo gurin Abdullah tana faɗin, "Ni ka saka akan waccan 'yar ƙauyen? Wallahi baka isa ba, babu gidan uban da zani, zama daram dama gidan nan, aure ni da kai yanzu ma muka fara. Eh, zan iya barin ki ki zauna zuwa ki haihu kamar yadda addini ya tanadar, amma daga nan babu ke babu gidana." Ya fice daga gidan baki ɗaya yana jin wani irin yanayi, sai yake jin ma menene yasa ya aure ta, wani tsautsayi ne ya ja masa hakan. Queen Bee fita ta yi ta wuce Nijar ta tafi gurin bokanta. Ɗaga hannu ta yi ta dakatar da shi tana faɗin, "Dakata da Allah, ni ba zuwa na yi ka bani labarin basilla ba." Queen Bee ta ajiye masa bandar na 'yan ɗari ɗari guda biyar wanda ta sato a ɗakin Hanan ta ajiye a gabansa tana taunar cingam. Tsido ya ja faifai gabansa da ke ɗauke da ƙasa ya fara zanawa idonsa a rufe yana 'yan surutai kafin ya ɗago ya ce, "Ai bata zo ba." Queen Bee ta ce, "Ta fazo, yanzu haka tana gidan har ya faɗa ƙaunarta. A kanta ne ma ya koɗa min mari kuma ya sake ni. Tsido, ba na ƙaunar na buɗe ido na ganta tana numfashi. Don Allah ka haukata min ita. Kai idan zai yiwu ma ka kashe ta kowa ya huta, sannan ka juyo da hankalin Abdullah a kaina ta yanda da na shiga gidan a yau zai mai da ni cikin rawar jiki, sannan ka kori waccan shegiyar ita ma. Ka yi masa fiye da abin da ka yi kafin aurenmu, wallahi zan baka ko me kake so." Tsidu ya ɗago jajayen idanuwansa ya zuba mata yana tatso kyawu da canjin da ta yi. Tun da yake da ita bai taba jin sha'awar ta irin haka ba. Uwa uba da cikinta ya ɗan turo doguwar rigar da ke jikinta. Ya saki ja'irin murmushi yana tambayar ta, "Har kanki zaki iya bani akan cikar muradinki?" Queen Bee ta yi jum tana kallon sa daga sama har ƙasa kafin ta tsayar da idanuwanta bisa fuskarsa da ke cike da gargasa. Allah ya sani Tsido ba ƙaramin mummuna ba ne kuma ƙazamin mutum. Ya katse ta ta hanyar faɗin, "Idan baki shirya ba to akwai jama'a a waje. Na ɗauka zaki far mani kamar zakin fyaɗe." Ta watsa masa harara ƙasa-ƙasa, ita fa ko da ta yi yawon iskancinta bai taɓa hulɗa da irinsa ba, to a kan me? Ƙirƙire da dariya yana faɗin, "Ina da sinadarin ɗanɗano a jikina, duk wacce ta samu arziki na kwanta da ita babu ita ba neman kayan mata, sannan mijinta ba zai sake mararin kwanciya da wata ba. Ke asi wannan ma sai kin biya wallahi." Queen Bee ta taɓe baki ta san dai ƙarya yake yi, za ta yi magana ya katse ta da faɗin, "Idan kin shirya yawo da agolan ɗanki gidajen mutane ki tashi ki fita kawai." Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa kuma gaskiya ya faɗa, muddin Abdullah bai mayar da ita ɗakinta ba babu makawa ɗanta ya zama agola, sannan ita kanta ba za ta taɓa samun miji irinsa ba. Ta ɗago tana faɗin, "Na amince." Ya tashi ya tura ƙofar ya dawo ya tsaya a gabanta yana kallon ta cike da haɗama. Sama da ƙasa ta kalle shi kamar kullum riga ce kaɗai a jikinsa. A tunaninta za su yi komai su gama shaf-shaf. Amma sai ta ga yana niyyar haɗe da gajejen bakinsa da nata da sunan kissing. Yayin da wani hamami ya daki hancinta, a take zuciyarta ta tashi, Allah ya taƙaita ba ta yi amai ba, ta zille gefe tana faɗin, "Da Allah ban da shi."
Ya ce, "To, haka za a yi, babu soyayya babu komai. Asi, kina son aikin nan kuwa? Kin ga ni ban iya lalata ba. Idan ke ba kya so, ni wallahi ina so." Mamaki ne ya kama ta. Ga wani amai da yake neman taso mata tun da ya matso kusa da ita, ga kuma nauyinsa da take ji. Babu yanda ta iya, haka ta ƙyale shi, sannan ya bata curin magani guda biyu, ya ce, "Wannan da kin fita waje ki fara barbaɗa shi, duk inda take za ta fita hayyacinta, za ta zama tamkar gawa, ba za ta ƙara amfanuwa ba har abada. Amma ki sani wannan cikin da ke jikinta sai ta haife shi ya zauna a gidan ubansa. Shi kuma wannan koren maganin ki shafa a idanuwanki ki tabbatar da ya kalle ki, sannan ki zuba shi a cikin ruwan wanka ki yi amfani da shi, ki turara gidan uban kowa ya shaka. Sauran abubuwan ki bar su a hannuna." Karɓa ta yi da hannu biyu tana tsartar da yawo, babu gode bare na gode ta fice daga ɗakin tana jin zuciyarta babu daɗi. Ɗan siririn tsaki ta saki lokacin ta ji yana faɗin, "To sai yaushe?" Ita ko Ungu so take ta kira ‘yar uwar tata ta faɗa mata tsananin farin cikin da take ciki, ta faɗa mata cewa ta kusa zama dada. Don haka ta janyo wayarta da ke ƙarƙashin filo ta kunna. Sannan ta shiga ban ɗaki ta ɓallo ɗan guntun sabulu ta riƙe a hannunta, wanda dama tun ta samu ciki a duk lokacin da ta ji bata jin daɗi shi take ɓallowa ta samu sa'ida. Sannan ta dawo ta zauna zaman dirshan a ƙasa ta soma dialing nambar Ammi. Cikin sa'a kuwa Ammi ta bayyana a screen ɗin wayar da murmushi a fuskarta. Ungu ta sunkuyar da kanta ƙasa tana faɗin, "Ammi, ina wuni? Lafiya lau ɗiyata, ya kike?" "Alhamdulillahi Ammi, kin tabbata Fatima?" Ta gyaɗa mata kai cike da kunya yayin da Ammi ta ƙura mata ido tana murmushi. So take ta tambaye ta yanayin jikinta domin Abdallah ya faɗa mata tana da juna biyu, amma tana gudun kada ta bata kunya, don haka ta share zancen ta tambaye ta, "Wannan kira na ne ko na uwar surutu?" "Naki ne Ammi," ta faɗa har lokacin kanta a ƙasa. Ammi ta murmusa ta ce, "Anya, to koma dai ba nawa ba ne, Maryamu an tafi makaranta, amma idan ta dawo zan kira ki da kaina ku gaisa, kin ji ko? Ki bar wayar a kunne." "To Ammi, na gode sosai." Suka yi sallama ta ajiye wayar tana murmushi. Tare da Allah Allah Unda ta dawo ta ganta, saboda babban burinta bai wuce kanwarta ta ta daina jin haushin mijinta ba, so take yi ta sanar da ita irin ƙauna da tarerayyar da yake yi mata. Turo ƙofar da aka yi ne ya ɗauki hankalinta, ta juya tana kallon ƙofar. Lokaci guda ta saki murmushi ganin Hanan ce. Hanan ta ce, "Tunanin me kike yi ne tun ɗazu ina ta kira amma shiru?" "Babu komai, ban ji ba ne." "Oke, ki fito ku gaisa da mom ɗita." To, Hanan ta juya ta fita yayin da Ungu ta zura hijabi ta bi bayanta. A yanda ta ganta ba za ka taɓa cewa uwa ce ta zo gidan surukinta ba, ta ci uwar atamfa straight gown. Ga uban makeup da gashin doki a kanta da kuma ficicin gyale a kafaɗarta. Ungu ta jijjiga kai, sai yanzu ne ta gane sam Hanan ba ta da laifi. "Wannan koɗaɗɗar ce 'yar iskar?" Muryar mom ce ta katse Ungu. Hanan ta girgiza kai tana murmushi ta ce, "A'a mom, wannan ce munafukar cikinmu. Ita 'yar iskar an watsa ta gida." Mom, da zama da munafiki ai gara zama da ɗan iska. A firgice Ungu ta ɗago tana kallon Hanan yayin da ta rabka mata harara ta ci gaba da faɗin, "Mom, kin ga wannan munafukar, sanadinta ne ya saki 'yar iskar can fa." Ta nuna ta da hannu sama da ƙasa. Mom ta zuba wa Ungu ido kamar za su faɗo ƙasa tana faɗin, "Za ta aika, ga ta nan koɗai koɗai da ita kamar jelar ƙadangare, halama ciki ne da ita ko?" Cike da tsana Hanan ta kalli ta ce, "Wai ba, daga zuwan su kowace shegiya ta ɗauki ciki, ita fa wannan baƙauyar gani take yi ƙaunarta nake yi. Mom, wallahi lazim na fi son Asi a kanta. Ita Asi 'yar iska ce daidai da ni. Kuma na san yadda aka yi ta shigo gidan nan, ita fa wannan, mom, ƙaunarta yake yi fiye da ni. Uwarsa ce ta saka ya aure ta, ji nake yi zuciyata na tafarfasa a duk lokacin da na ga Abdullah ya rabu wannan shegiyar baƙauyar. Na tsane ta, na tsane ta mom." Idan Hanan ne ya cicciko da ƙwalla. Ta ƙura wa Ungu da ke tallafe da ciki tana kallon ta cike da mamakin kalamanta. Lallai mutum mugun ice ne. Mom ta ce, "Tun farko sai da na ce ki kawo ta gida in saka a kai ta ƙauyen caɗaɓatar da banza. Tunda ba wayo gare ta ba, amma kika ki, yanzu ga irin ta nan." Mom, na bari ne ta taimake ni mu yi maganin waccan matsalar kafin na juyo kanta. Cikin rawar murya Ungu ta ce, "Anti dama." Hanan ta katse ta ta hanyar raka mata tsawa tana faɗin, "Antin ubanki, kin san zafin da nake ji a duk lokacin da kika kira sunana kuwa? Kin san yadda nake ji a duk lokacin da na kalli wannan mummunar fuskar taki? Kina tunanin ina tare da ke ne don kin ji ina faɗin ‘yar ƙanwa ko? Ba na ƙaunar ki Fati, wallahi na tsane ki fiye da Queen Bee. Wannan ‘yar ƙanwa da kika ji ina faɗa, kawai ina faɗa ne domin mijina ya yarda da ni. Ina so na yi amfani da ke mu yaƙi waccan ‘yar iskar kafin na dawo kanki. Ni kaɗai nake son zama da mijina, ba ki da space a rayuwar Abdallah, haka ma abin da ke cikin ki.
Na daɗe ina mafarkin rana irin ta yau, ranar da waccan 'yar iskar za ta bar gida. A bar ni daga ni sai ke na yi maganin ki. Bara ma ki ji na faɗa miki. Na daɗe ina trapping ɗinki, Allah ne yake tsare ki. Ko ranar da Queen Bee ta bangaje ki, ni ce na haɗa komai. Na aje ɓawon ayaba a kusa da inda zaki taka. Sannan na gifta wa Queen Bee kafata, maimakon ta kauce shine ta bangaje ki. So na yi bayan ta ture ki ki faɗi bisa ɓawon ayaban nan ki zame a ƙasa, cikin ki ya bugi tiles ya ɓare, sannan ki karye dan ubanki. Haka idan baki manta ba, na kawo miki maganin infection last month amma baki sha ba. Queen Bee ce ta sace, a tunaninta kayan mata na zuba miki. Wawuya maganin kashe bera ne, da kin sha wallahi da sai buzinki. Jikin Ungu ne ya ɗauki rawa yayin da idanunta suka kasa tsayar da ƙwalla. A hankali take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka wannan akan duniya, akan namiji. Allah ya mana tsari da ke Hanan." Ganin momi ta cire gyalanta ta je bisa kujera sannan sun yo kanta ya saka Ungu ta nufi ɗaki da gudu ta kulle ƙofar ta ciki cike da tashin hankali tare da addu'ar neman mafita da tsari daga kaidinsu. A hankali ta jingina da jikin ƙofar ɗakin ta saki kuka mai tsuma zuciya. Tabbas ɗan adam ba abin yadda ba ne. Yanzu dukkan abin da Hanan take yi mata dama ruƙuƙi ne ba gaskiya ba. Ta saka ta yadda da ita har ta ɗauke ta a matsayin ‘yar uwa ba kishiya ba. Lallai ɗan adam abin tsoro ne. Har ta iya ɓoye ƙiyayyar watanni ta rufe ta da soyayyar ƙarya. Ita kam za ta iya cewa gara Queen Bee ta fito muraratan ta nuna ba ta ƙaunarta. "Don ubanki buɗe ƙofar nan tun kafin na buɗe da kaina na yi miki yankan kilishi." Mum ta faɗa tana dukan ƙofar kamar ta ɓalle. Muryar Hanan ta ji tana faɗin, "Idan bata buɗe ba a sa wa shegiya wuta kawai, daga ita har abin da ke cikin ta su ƙone. Kin ga babu mai zargin mu sai a ɗauka gobara ce." Idanun Ungu ne suka firfito waje, ta dafe bakinta tana faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati." A daidai lokacin ne wayar ta ɗauki ƙara yayin da ta ji ɗan cikinta ya harba. Ta kalli cikin haɗi da dafe shi, ta ƙarasa jikin gado ta ɗauki wayar da sauri ganin kiran Ammi. Cikin tsananin tashin hankali Ungu ke faɗin, "Ammi, ki taimaka min don Allah, za su kashe ni. Kewaye nake da miyagu marasa imani da suka ɗauki rayuwar duniya wata tsiya. Menene, wai menene ya faru? Wannan bijimin ne? Idan wani abu ne ya same ki ba zan taɓa yafe masa ba. Ki daina kuka yayata, don Allah ki yi shiru, ki faɗa min me ya miki." Unda ta faɗa a rikice ganin yadda Ungu ke cikin tashin hankali. Sai a lokacin ne Ungu ta lura da Unda ce mai kiran. Ta saki kuka tare da dukawa ƙasa tana girgiza kai tana faɗin, "Ki taimaka min ƙanwata, za su ƙona ni, don Allah ki taimaka min. Ina so na haifi abin da ke cikina, ina so ya kira ni mama, ina so na ga yadda za ki canja. Ina son rayuwata, akwai abubuwa da dama." Maganar ce ta makale lokacin ta fara soma shakar warin fetur a ƙofar ɗakinta. Ta tabbatar da gaske kashe ta za su yi. Ta saki wayar a razane ta nufi ƙofar ɗakin, ta buɗe da niyyar ceton rayuwarta. Sai dai tana buɗewa suka hauta da duka babu ƙaƙƙautawa. Ta kudindine ta cure ganin yadda Hanan ta fi mayar da hankalinta ga cikinta. Ba su rabu da ita ba sai da suka ga jini na fita daga jikinta, sannan suka tura ta cikin ɗakin suka janyo ƙofar. Mom ta ce a sa wa iya ɗakin ta wutar, shegiya ta cinye ita kaɗai. Hanan ta girgiza kai ta ce, "Har da bedroom ɗina, komai na gidan ya cinye, har da kayana in dai akan Abdallah ne." Mom ta gyaɗa kai tana faɗin, "Yanzu ne kika tabbatar min da ke mace ce." Suka tayar da gobara sai da suka tabbatar da ɗakin Ungu ya kama gadan-gadan sannan suka fice daga gidan suna kururuwar neman taimako. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci unguwar ta cika da 'yan taimako suka fara ƙoƙarin kashe wutar kafin firefighter su zo. Yayin da ake tambayar musabbabin tashin wutar, Mom ce ke kuka tana faɗin, "Wallahi Allah muna falo a zaune sai ga wuta daga ɗakin Hanan. Muka yi bakin ƙoƙarinmu domin mu ga mun kashe ta, amma ta ci gaba da ci, shine muka fito neman taimako." Hanan ta fashe da kuka lokacin da ake tambayar babu kowa a cikin gidan, ta ce, "Daga ni sai Mom. A lokacin da wutar ta tashi Fatima ta shiga makwabta kuma ban ga dawowarta ba." Ta ci gaba da rusa ihu tana zabura kamar ta shiga gidan. Kafin ta ɗauko waya ta kira Abdallah ta shaida masa halin da ake ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.